Ina son ku gane karatun Ɗahir Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nassi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da kiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan kiyasin. Ina son ku gane wannan. Kuma me ya taimaki Ɗahir Bauchi akan haka shine wannan tafsirin da yake daka, wanda har yake wa ahli sunna gori, wanda har sakarkaru daga cikin ahli sunna suke ganin burgewa ce, ina ma mu ma da malaman musulun yin haka. Dahiru Bauchi yana kawo hadisan da yake fassara ayoyin da ka, yana kawo maganganun malaman da ka da Larabci yadda ya karanto su, yana tattauna magana dangane da maganganun malamai da yake ɗibowa da Hausa fa yake faɗi. A waye ba zai iya wannan tafsirin ba? Wannan shine ashal ma yakun min turuqit tafsir. Wannan tafsirin yafi kowane sau, baka buƙatar sai ka shirya, baka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo za ka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zabba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa, ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga Alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama Ahlus sunna sun rudu da wannan. To kuma wannan hanyar da Ɗahir Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa, to ya isa ya kauce, ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa, bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa, ayar Alƙur'ani ya karanta: "Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una." Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah Ƙur'ani, falala Allah Musulunci, rahama Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai ce fa bi zalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa, zuwan Musulunci da Ƙur'ani da zuwan manzan Allah Annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna, kuma su sani zuwan Musulunci da Ƙur'ani da manzan Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da 'ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahir Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan kalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi kotawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na kalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe inda littafi ne, yaushe za a fassara ya jima'una da ma'anar ya jitami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa.
Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya, ma'ana Musulunci ya fi musu tara dukiya. Ƙur'ani.